Sai Ka Aure Ni Dole, littafi na huɗu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugaban mu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa, sabansa da mara suka bisha ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Sai Ka Aure Ni Dole. Littafi na huɗu, littafin da ya samu rubutu daga Aisha A. Bagudo. Wanda ni Abubakar Sadiq namiji wannan zan karanto muku shi, ko in ce nake karanto muku shi, wanda ya samu ɗaukar nauyi daga O ba fa ita ta ɗauka ba, ba Zaliha ba ce kuma ba Hawa ba ce. Ba su suka ɗauki nauyin labarin ba, amma dai kan wata baiwar Allah daga Saudiya, kuma zan sanar da ku kamar yadda na faɗa muku. A littafin da ya gabata, littafi na uku, mun dakata ne daidai inda suna zaune ne a main falo ɗin gidan, Ammi da mahaifiyar Z tare da Alhaji Adam, abinci suke ci suna hira. Daɗi ya ce, "Ni ko ina da wata shawara da nake son mu yi da ku." Ammi da maman Z ne suka ce, "Muna jin ka." Daɗi ya gyara zamansa sosai tare da cire medical glass ɗinsa da yake sanye da sha idanuwansa. Ya ci gaba da cewa, "Shawarar da nake so na yi da ku shine, na lura ma kamar akwai soyayya tsakanin AK da Zainab. Hakan ya sanya na yanke shawarar me zai hana ma mu haɗa su aure. Don haka za mu sanar musu su ƙara fahimtar junansu da kyau kafin ma lokacin da nake so AK koma ya haɗo digiri nasa na biyu." Ammi ta yi murmushi ta ce, "Wallahi kamar ka san abin da ke cikin raina kenan, domin ko ni ma na daɗe da fahimtar akwai soyayya mai tsanani a tsakanin waɗannan. Shawara taka ta yi daidai wallahi, sai dai ka tuntuɓi mahaifiyar yarinyar." Mahaifiyar Z ta yi murmushi ta ce, "Ai kai da kaya duk mallakar wuya ne." Daɗi ya sake numfasawa kana ya ce, "Shikenan, yanzu abin da ya rage mana sai mu bi su da addu'a tare da fatan alkhairi." Ammi ta ce, "Allah ya tabbatar mana da alkhairi." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Insha Allah da zarar ta kammala da karatunta, shi ma ya haɗa master ɗinsa, sai maganar aure. Masu saurare, a littafin da ya gabata a wuraren muka dakata, yanzu kuma sai mu ɗaura a littafi na huɗu. Musti, Akil, Malik sai aikin busa bakin sigari suke a ɗakin yake haɗe da yin chapters wanda ya danganci matches ɗin da aka buga daren jiya, Najeriya da Spain. Hiran bal suke sosai, amma banda AK da ke zaune a can gefe ɗaya sanye da boxers iya cinyarsa da white singlet, system ce a gabansa, ya dukufa yana faman aikin browsing. Gefe yana ɗan ɗagawa da kanshi yana tsoma bakinsa cikin 'yar hirar da suke yi ta a hankali. A hankali ya suka gangaro ta hirar tasu zuwa na shashancin su da suke yi na yau da kullum. Inda Akil yake tambayar AK, "Wai kai ɗan iskan duniya, ina ma mutuniyar taka ne Onye?" Ya ƙarasa faɗar haka yana ƙyalƙyalewa da wata uwar dariya ta iskanci. AK murmushinsa wanda ke sake bayyanar da ainihin sirtaccen kyawun fuskarsa a zahirance. Kana ya dakatar da aikin da yake. Ya ja numfashi da ƙyar, fitar a hankali yana ciza lips ɗinsa, sai ɗaukan minti 10 ya yi sannan ya ce, "Tana nan." A hankali cike da tsanani tsanaki ya ci gaba, "Kai guys, babe ɗin nan fa ta haɗu iya haɗuwa, ta gama haɗewa to the end, ba ma zan iya cope with her ba. Aini duk wata matan da na taɓa mu'amala da su a rayuwarmu, tun daga kan Turawa har zuwa kan baƙar fata, ban taɓa samun macen da ta iya irin abubuwa da take min ba irin Onye. In gaya muku, idan ta fara lashe gaba ɗaya ilahirin jikina, babu inda baya amsar saƙonta da gamsuwa da saƙonninta. Shi yasa ma wallahi na kasa rabuwa da ita, duk da raina ma baya buƙatar mu'amala da ita, saboda yarinyar wawuya ce." Ya ƙarasa magana tare da faɗar haka. Dukkaninsu suka yi saurin gyara zamansa don jin ƙarshen maganar tasa. Abinda inda sabo sun saba su ji AK yana ta kiran 'yan mata shashancinsu da wannan sunan na wawanci. Amma ba su tsammaci zai kira ita wannan Onye da haka ba, saboda yadda ya ce yana mugu mugun gamsuwa da ita. A tare suka haɗa baki gurin jeho masa tambayar mai taimaka. Ya ɓata fuska sosai yana mai sauƙin nan nauyin ajiyar zuciya, kana ya miƙe tsaye daga zaunen da yake yana duban su ɗaya bayan ɗaya, sannan yana duban kansa. Ƙasa da sama yana nuna jikinsa da hannun shi ya ce, "Wai har kamar ni Abdulkabir, wancan wawuyar prostitute ɗin yarinyar za ta kalla ta ce wai ni?" Yana ɗan tsayawa yana rawar fitowar maganarsa, sannan ya ci gaba yana runtse mayatattun idanuwa, "Wai tana sona?" Ya ƙara so gare su bayan ya gama magana yana ɓata rai. Akil da Musti suka tada hannuwa suna dariya na shaƙiyanci, lallai ta cika ƙatuwar wuya. A inda akwai ma abin da ya fi wawanci, shi ya kamata ma ka kira ta da shi, ba wai wawuya kawai ba. Yanzu ba ma cikinmu za ta tsayawa ba. The most greatest AK fa, the most greatest AK in this world za ta kalla ta ce tana son shi.
In ji cewar Malik da ke zaune a gefe. Suka kwashe da wata uwar dariya gaba ɗayansu, banda AK, don shi ma bai fiye yin dariya ba. Sai murmushi. Murmushin nasa da ya zame masa jiki ya yi. Wawancin nan kaɗai ma shine illarta, amma iya haɗuwa yarinyar ta yi, ga wani irin sirri da ke tare da suran jikinta da nake gaya muku. Wallahi fa wallahi babu macen da za ta iya romancing ɗin cikin lokaci ƙanƙani ta gamsar da ni sai wannan wawuyar yarinyar. Ai dama tun da na ga shegen garin ya nace ma wannan yarinyar har wannan tsawon lokacin nan bai canza ba, to wallahi akwai wata a ƙasa. Na san wallahi da akwai zumar da ke lasa, da akwai zumar da yake lasa, in ji cewar Akil. Suka yi mugun kwashewa da wata dariya. AK ya ce, bara ma ku gani in tafi gunta na kwashi daɗi, saboda ko a halin yanzu ma da nake maganar nan wallahi babu abin da nake da buƙata kamar na je ne a cikin jikinta tana sarrafa ni to the head to toe. Dariya sosai ake yake har da buga kafa saboda AK ya sosa masa inda ke masa kaikayi. Ya ce, wallahi idan aka leƙa wutar jahannama ba a ganka a ciki ba ko, to garwashi ne ya bi ya danne ka. Kai haba haba, me yasa ma zaka min mugun fata? Ai kafin lokacin ma in Allah ya so mun mato ba, ai muna cin darajar Annabi Muhammad ne. Suka haɗa baki gurin cewa sallallahu alaihi wasallam. Kamun duk iskancin duk dama kuma duk iskanci su da zaran an yi abun da ya kamata na addini suna abun nan. Buɗan bakin KM ya ce, ni fa duk iskanci na. Ni fa duk iskanci na, alƙur'an gwara ni a kanku. Ku da kuke keta 'ya'yan mutane, kun ji ɗan iskan yaran nan ko? Allah babu marabar mu da kai, tunda duk abin da muke fitarwa shi kai ma kake fitarwa, kaga ɗan iska kawai. Yake ja tsaki yana ɗan zama a gefen gadon yana ciccizawa saboda haushin maganar ma Akil. Hirar shashancin su suka ci gaba da yi dai, yayin da yake yi shar bai ma sake taso musu saka musu baki a ciki ba. Don ɗan wannan hirar da ya yi ma gaba ɗaya ya soma jin yanayinsa na ƙoƙarin sauyawa zuwa wani sauyi na daban. Take gefen kanshi ya soma sarawa, wasu abubuwa suka shiga yawo cikin ƙwaƙwalwar kansa. Duk irin maganganun da Akil ke faɗa tare da sauran abokanansa yana jin kamar ma yana sauraron su, har sanda Akil ɗin ya yi zumbur ya miƙe tsaye sanda ya duba wayarsa ya ga reply ɗin text ɗin da ya tura tun sama da awa ɗaya ya shigo. Yana gyara kwalar rigarsa Musti ya ce, Akil, kana sha'aninka sai ina kuma na ga kamar ma ka miƙe ko ka taso mu. Kai bari dai Alhaji, kamar ma ka sani ta yi muguwar samuwa, gara ma na shana ma kafin na canza sabbin zubi. Yana magana ne yana daddanna wayarsa domin sake tura wani saƙon. Kai bari Alhaji, kamar ka sani wallahi. Yake da gaba ɗaya ilahirin jikinsa ya gama sakewa, miyon bakinsa suka canza launi suka tsunke, yayin da gaba ɗaya hankalin abokansa kai ga yanayinsa ma ba su ci gaba da shaftarsu ba, suna dry. AK ya yunƙura ya soma ƙoƙarin miƙewa tsaye yana ɗan jin wani irin abu lu zuwa wannan lokaci kwata-kwata ma jinsa yake haka. Haka ma ganinsa da hankalinsa. Ai yana gama miƙewa tsaye taku ɗaya yayi bai ƙara ba suka ji dim a ƙasa, take kuma ya soma shure-shure, kumfa na fitowa daga bakinsa a hankali. Ai a take gaba ɗayansu suka yo kanshi suna sallame da kiran sunansa. Ganin yadda kumfar da ke ambaliya daga bakinsa ya sa gaba ɗayansu suka yi saurin ja da baya saboda matsanancin tsoro da ya ziyarci zukatansu. Shi kuwa Akil tsoron ɗaukar ciwon da ke jikin AK ne ya sa shi saurin dawowa. Musti ne zai sake matsowa ga AK ɗin domin taimaka masa, amma Akil ya buga masa tsawa tare da cewa, baka da hankali ne kake ƙoƙarin sake kusantar shi a cikin wannan hali da yake, alhalin kana kallon halin da yake ciki? Baka da hankali Akil, haka kake son mu tsaya muna kallon sa? Kalli fa halin da yake ciki, kalli fa gani, in ji cewar Musti yana nuna wa Akil AK da ke kwance. Kai ne dai baka da hankali da kake ma kawai dai sau ake gaya mana za mu iya ɗaukar wannan mugun ciwon nasa. Well, duk mai son ɗaukar ciwon yana iya ƙarasawa gare shi, babu ruwana, amma wallahi ban da ni, domin ina matuƙar ƙaunar rayuwata. Sannan ba na son na ƙara rayuwata ina wannan haukan saboda duniyar bata gama isata ba. Kai ne dai mai shafaffiyar basira ba ni ba wallahi. Kai mara hankali da ƙiƙi da bai san mutunci ba. Wai me yasa ma kake irin haka ne Akil?
Na lura fa ba tun yau kake wa irin haka ba, duk sanda ma matsalar yake ta tashi kana nuna masa ma baka da tunani. Wannan na san wallahi in dai AK ne ba zai taɓa yi maka haka ba. Ta ina ma aka ce ba za mu iya taimaka masa ba abin cikin a wannan halin da yake ciki? Wallahi kai kan dai. Abin da aka ce in ma mai wannan ciwon yayi ciwon ya tashi, nan ne ma kawai ma ba a son mutum ya taka ko tsallakawa, amma ba wai taimaka masa ba. Duk wannan surutun da kake, idan ma Allah bai ga dama ba har mu ƙare tsawon rayuwarmu da shi ba za mu taɓa ɗauka ba, amma kake wannan maganan banza. Kai kam dai da kake gudun ɗauka ba shi zai hana ka kaje ka taɓo shi ba. Ai Akil na jin haka ya damƙi wuyan Musti, nan fa dambe ya ƙara ƙwarewa tsakaninsu. Yayin da yake na kwance yana faman kurmi da shure-shure, Malik ne ya saurin shiga tsakaninsu. Haba dan Allah, me yasa kuke haka ne? Yanzu fa ba lokacin faɗa ba ne, tunda muna cikin gidansa kamata ma fa yi mu sanar da mahaifiyarsa a san solution ɗin da za a ɗauka. A matakar hasale Akil ya ce, ba ka ji, baka ji wannan stupid ɗin abin da yake faɗa ba ne? Na ji, ka yi haƙuri don Allah, ku duba halin da abokinmu yake ciki. Ya faɗa ne kamar zai yi kuka, da ƙyar dai da taimakon Allah ya samu ya raba su. Akil yana gyara zaman rigarsa yana kallon Musti cike da tsantsar jin haushinsa, kana ya juya fu ya bar ɗakin, dama gidan gaba ɗaya ma yake so ya tafi. Malik ne ya ce, kama shi mu ɗaura bisa da gado. Haka dai suka yi, suna gamawa suka je suka sanarwa Ammi, tare suka dawo ɗakin da ita, hannunta riƙe da jakar magungunansa, tana furta duk wata addar da ta zo bakinta don neman sauƙi a gurin Allah ya taimaka musu. Ta kasa cewa komai sai hawayen da ke zubo mata, domin idan tana ƙaunar mutuwarta to tana ƙaunar wannan mugun ciwo da ke tare da tilon ɗan nata. Still dai bata ce ƙala ba, saɓanin kowane lokaci ta shiga shafa masa magani a gaba ɗaya sassar jikinsa, tana hawa tana ƙara kuma jin tausayinsa, tana hawaye. Su Musti na taya ta kuka. Iya dauriya tana yi akan wannan lalurar tasa, ita kaɗai ta san yadda take jin ciwon a ranta. A hankali suka gama shafawa dukkanin ilahirin jikinsa magani, kana suka koma gefe suka zauna suka yi jugun-jugun suna jiran tashin AK. Tsawon lokaci AK na kwance yana kirma yana kirma, bai farka ba. Hakan ya ba wa Ammi damar cewa su Malik su wuce abunsu kawai, domin abun da ta lura da shi, duk sanda ciwon zai tashi cikin mutane yake tashi, amma baya barin jikinsa sai bayan babu idanuwan mutane a gurin. Tare suka fito daga cikin fat ɗin AK, daga bisani ma kowa ya hau motarsa suka nufi inda za su tafi. Akil ma keke Akil makakeke da zai a cikin motarsa, end of discussion. Suna tsotsar bakin juna tare da shafa jikin junansu. A cikin kunnenta yake raɗa mata, "Baby, na yi missing ɗinki irin sosai ɗin nan." Abin da ke sake narkar da ruhin ta gare shi kenan. Ba ta jin son shi can ƙololuwa, amma tana mugun jin daɗin kasancewarta tare da shi. Ita ma a hankali ta kai bakinta cikin kunnen shi ta ce, "I miss you too." Sosai suka shiga nuna wa junansu yadda suka yi missing ɗin juna. Daga ƙarshe kwantar da kujera mai zaman banza da take zaune ta yi baya tana lumshe masa ido. Sosai ya shiga ruɗa mata jiki da salonsa, yana cire mata rigar jikinta, breast suka bayyana, wani haɗaɗɗiyar haɗiyar yawu ya haɗiye zuciya yana damƙar su. Ya soma murzawa yana fidda numfarfashi, ita kam tana wasu irin abubuwa, tana sake turo masa kirjinta tana shafa kanshi. Gaba ɗaya Akil ya gama ruɗa mata jiki da salon yaudararsa da ya saba yi mata domin sanin mugu-mugun salon sanin hanyar da zai bi ya tarwatsa mata tunani. Ya san ta inda yake bi da ita, ya san ta hanyar da zai bi yanzun yanzun ya canza mata tunani. Ya karanci inda yake taɓawa a jikinta ya samu haɗin kanta da biyan buƙatarsa a lokacin da ya ga dama. Saboda zai irin matan nan ne marasa haƙuri, sannan tana da tsananin ƙarfin sha'awa wanda ko abinci ta ci ta ƙoshi yanzu za ga tana miƙa tana bantsarewa. Wannan yanayin nata ne da Akil ya karanta ya saka yake yin saurin amfani da wannan ƙwarewar da Allah ya yi masa haɗe da yaudararsa ya samu ya shawo kanta ta amince da shi ko da ko bata yi shirin haka ba. KM yake gams ta hakan yake gamsar da kansa da ita. Sama da shekara 2 kenan suna jiyar da kansu daɗi ba tare da sanin kowa ba, saboda sun san abin da suke yi. Duk ran da zai ta shirya wa haɗuwa da Akil, ta san yadda take girba ƙarya ta ce ga inda za ta je ko kuma ga abin da za ta yi.
Ko za ta school tana da serious lectures, ko za ta biki, ko za ta je ziyara da dai sauran abubuwa dai wanda kuka sani, haka take jirga ƙarya. Bayan sun natsu, Akil ya riƙo hannayenta yana wasa da su ya ce, "Wai ni fa na ga kwana biyu duk yanayin jikinki sun sauya min, ba kamar yadda na saba ganin ki ba." Zai ta sako kanta ta yi masa wani duba wanda ya sanadiyar janyo hankalin Akil. Wata masifaffiyar kasala a jikinsa ya sauka. Suka sake tsundumawa cikin masha'a kamar za su cinye juna tsabagen bala'i. Iyaye, mu yi hattara da yaranmu, mu daina sakaci da shige da fitar yaranmu don Allah don Annabi. Farkon abin da ya kamata ki dinga yi kenan, ki sanya ido a kai ina yarinyar ki take zuwa da suwaye take mu'amala. Yarinya ta girma ta isa aure, don Allah a yi mata aure, domin baki san ma a wani jinsi ma yarinyar taki take ba. Me yawan haƙuri ce ita koko akasin haka? Ba wai kawai ki tura yarinyar ki karatu ba ba tare da kin san wani hali take ciki ba. Ko tana zuwa karatun jami'a ba shi kenan ba shi zai tabbatar miki da ta samu independent ɗin kanta, she is mature enough ba. Ya kamata a dinga kaffa kaffa da ita. Allah ya sa mu dace, Allah ya shirya mana zuriya gaba ɗaya. Muryar Akil ta saka tsikar jikin zai sake miƙewa tsaye gaba ɗaya sakamakon salon magana da ya yi mata cikin kunnenta. "Ni fa bana son in dinga ganin ki cikin yanayin damuwa, please ki faɗa min abin da ke damun ki, Zee." Zee ta yi murmushi game da musayar da idanuwanta cikin nashi. Kana ta numfasa ta ce, "Wallahi ban san me ke damuna ba, kwana biyun nan duk haka nake ji na bana jin daɗin jikina." Haka da Akil ya ji ya sanya ya bi duk ya ruɗe, ya rungumo ta jikinsa yana taɓo wasu wurare a jikinta domin sake dulmuyar da ita saboda bata ishe shi ba. Ya ce, "Ko dai asibiti za mu je?" "Eh, no, kada ka damu, zan sha magani." "Kin tabbata?" Ta ɗaga masa kai. Wannan kenan. Amina nan zaune inda su Malik suka barta, idanuwa kawai ta zuba masa tana ƙare masa kallo cike da tausayawa, wanda har zuwa lokacin AK bai dawo da ita ba. Kwata-kwata baya ma cikin hankalinsa ballantana har ya dawo wurin mahaifiyarsa. Addu'a ta shiga karantowa tana tofa masa ta ko'ina a sassan jikinsa tare da zuba wa sarautar Allah ido. A hankali ta miƙe tsaye jikinta a matakar sanyaye ta koma kan doguwar kujera da ke cikin ɗakin ta zauna ta yi facing ɗinsa tana ci gaba da kallon ɗanta. Tunani ta shiga ta inda za ta fara neman maganin wannan azababben ciwon da ke son yi wa rayuwar ɗanta na kaso. Ajiyan zuciya ta sauke da ƙarfi kana ta zarce da tunani tun daga lokacin da mummunar ciwon nan ya tsarki tilon ɗan nata namiji ba ta da kwanciyar hankali daidai da sekon ɗaya. Burinta a rayuwa bai wuce ta samu inda za ta samo maganin matsalar ba. Addu'a kullum cikin yinta take, magani kuwa ta ko'ina ta samu karɓa take yi a ta kowane ɓangare daga danginta da na mahaifinsa. Dama mutane sun ce babu uwar da ba ta shan wahalan 'ya'yanta kafin ma ta zama uwa, dole ne sai ta sha wahalan ɗa. Don haka dole matsalar ɗanta ya zamo tata matsalarta domin samun ingancin lafiyar a rayuwarsu da samun kwanciyar hankali zuciyar shine nata. Domin samun ingancin lafiya a rayuwar 'ya'yanta ko kuma samun kwanciyar hankalin zuciyar ɗanta ko 'yarta shine nata kwanciyar hankali. Ita yanzu duk yadda za ta raba telon ɗanta namiji da wannan ciwon za ta yi koma menene. Can kamar minti 30 tsakani ciwon ya soma sakinsa yana barin jikinsa. A hankali natsuwarsa da tunaninsa suka dawo gangar jikinsa. Cikin sanyin jiki ya yunƙura ya tashi ya zauna bisa tsarkakakkiyar gadon bisa tsakiyar gadonsa. Tunani ya shiga ina su Musti da Akil da Malik suke. Iya tunaninsa suna tare suna hira tsakaninsu ne. Sannan shi ya sa ma ba su yi sallama da junansu ba ya tabbatar. To ina suke a yanzu? Tambayar da yi wa kanshi kenan wanda bashi da mai bashi wannan amsar tambayar. A hankali idanunsa suka sauka kan mahaifiyarsa da ke zaune opposite ɗinsa. Ta yi shar da idanuwanta tana kallon sama, sannan fuskarta da alamar ma damuwa fal a ranta. Sosai ta yi zurfi cikin duniyar tunanin abun da shi kanshi ma bai san dalilin jefawarta cikin wannan damuwar ba. Da ƙyar dai ya samu ya iya buɗe bakinsa ya kira sunanta cikin tattausar muryarsa mai cike da tsananin daɗin sauraron, Ammi. Figigit. Ammi ta dawo cikin hayyacinta daga duniyar tunani da ta lula tana dubansa cike da matsananciyar damuwa mara misaltuwa, tana mai miƙewa tsaye da sauri jikinta na rawa tare da cewa, "Na'am yaro na, sannu, ya kake, ya jikin naka, me kake ji yanzu?" Ta jero masa tambayar a tare. Taso, taso. Miƙe ka baro inda kake a tare. A tare ta yi masa wannan tambayar jikinta na tsananta rawa.
Miƙewa ya tsaye yana ƙoƙarin saukowa daga kan bed ɗin kamar ma yadda Amin ta umarce shi. Ta nuna masa kan kujera alaman ya zo ya zauna. Ta shiga yayyafa ruwan magani tun daga kan inda ciwon ya tasar masa har zuwa kan gado inda ciwon ya sake shi. Duk yake na zaune na kallon ta. Kuma abin da ya faru ya fara tunani zuwa masa daki-daki cikin brain ɗinsa. Shi dai ya san hira suke da abokansa, daga nan ma suka sako hirar Onye har zuwa sanda ma ya ji kansa ya fara sarawa. To me ya faru kenan? Sannan yanzu gashi ya gan shi daga shi sai aminsa, kuma cikin wani yanayi na daban mai wuyar fasaltawa. Duk sanda zai ga aminsa irin haka cikin halin tashin hankali da rashin natsuwarta zuciya, to ya san akwai matsala. Ko ciwonsa ne tashi ko akasin haka. Runtse mayatattun idanuwansa ya sosai yana jin bugun zuciyarsa a sarari, saboda zuwa yanzu ya gama sanin ciwonsa ne ya tashi. Sosai yake jin zafin ciwon da ke damunsa da son yi wa rayuwarsa barazana mara iyaka. Wai me yake faruwa da shi ne da rayuwarsa? Wayyo Allah! Me ya kamata yi ne akan wannan matsala da ke neman daƙushe farin cikin rayuwarsa? Babu, babu abin da za ka yi, Abdulkabir. Haka Allah ya tsaro maka taka ƙaddarar rayuwar kenan. Wannan ciwon yana daga cikin jarabawar Ubangijinka gare ka, baka da yadda za ka yi, addu'a kawai shine mafita a gare ka. Zuciyarsa ta ba shi amsa da haka. Hawayen tausayin kanshi da aminsa suka shiga zubowa bisa kuncinsa. Ya yi saurin saka tafin hannunsa ya ɗauki hawayen da ke tsiyayowa masa saboda baya son aminsa ta gani, zai ƙara mata damuwa. A hankali ya shiga furta kalmar "Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi, I know this critical sickness is a gift from my God." Babu abin da zan iya ko na ce da ya wuce gode wa Allah. Babu abin da na isa na yi da ya wuce na gode wa Ubangiji na Allah Subhanahu wataala. Ami ta gama duk abin da ya dace, ta je ta haɗa masa ruwan wanka, ta zuba masa magani ciki, ta dawo inda yake zaune tana sake yi masa sannu, tana mai ɓoye tsananin damuwa da take a ciki. Ta ce, "Abdulkabir, ka je ka yi wanka, ga ruwan maganin ka can na haɗa maka." Da ƙyar iya miƙewa ya nufi bathroom ɗinsa, hannunsa riƙe da jallabiya. Ya je ya wanka, zuciyarsa cike da tsoro da firgicin abin da ke damunsa. Yanzu da a ɗakin Onye da ya yi niyyar zuwa ɗazu wannan ciwon ya tashi, me zai faru kenan? Da me zai ce wa aminsa da dadinsa da Iman da zai ɗinsa? Da ina zai kai wannan ƙatuwar abin kunyar da ciwonsa ya tashi a ɗakin karuwarsa? Da wannan tunanin da yake yi ne har yanzu ya samu ya gama wanka. Ko da ya fito, tuni Ammi ta gyara masa ɗakin tsaf, sai ƙamshin turaren wuta ke tashi ta ko'ina. Gefen gado ya ɗaisina ya zauna sanye da jallabiya yana kallon mahaifiyarsa. Wani irin farin ciki mara iyaka ne ya mamaye zuciyarsa da ruhinsa. Ya dinga arashin duk wanda ya yi rashin uwa ba ƙaramar asara ya yi a rayuwa ba. Sannan duk wanda ya rasa uwa ya yi kuka, ya yi kuka. Uwa ita ce komai na rayuwar 'ya'ya. Tausayinta ya sa ya ji kamar ma zai daina laifin da yake aikatawa ɓoye tun kafin ma wata rana Allah ya tona masa asiri mahaifiyarsa ta sani. Ami ta ce, "Su waye suka sha sigari a ɗakin nan?" Ta yi tambayar ne saboda ta san ɗanta baya ciki, baya cin ko goro, ballantana wata aba sigari. Muryarsa a kasalance irin ta marasa lafiya ya ce, "Ammi, su Akil ne." "Saboda menene kai baka sha ka dinga barin ana sha maka a ɗaki?" "Sorry Ammi, ba za su sake ba. Better kar na sake ji na sake ganin an sha maka sigari a ɗakinka. Ai tunda ba ka kwaɗayi da ra'ayin shanta, to su ma su je can, kar abun ya raɓe ka." "Ai ba zan haɗa wa kaina fitina biyu ba. Ga neman mata ga shaye-shaye." Ya faɗa ne cikin ranshi. Kwanciya yana mai runtse idanunsa domin ya san haka kawai shi zai saka Ammi ta bar magana ta miƙe tsaye. "To kar ka yi bacci, ka tashi ka sha magani." Ɗan yunƙurawa ya manna bayan shi da gado. Ammi ta miƙo masa kwaf da ke cike da ruwan magani, ya amsa ya sha sosai domin shi kanshi yana son buƙatar rabuwa da ciwon da ke addabar gangar jikinsa saɓanin da. Da ƙyar Amin take samu ya sha magani in ta ce ga magani. Bayan ya gama sha, Ammi ta ce ya kwanta ya huta sannan ya bar ɗakin. Zai kuwa tana can tare da Akil ɗinta suna sheƙe ayarsu son ransu, suna jiyar da kansu daɗi mara amfani. Da ƙyar Zai ta samu Akil ya barta, ba ita ta dawo gida ba sai dab da magariba ta ƙaraso da ƙyar, duk ta bi ta gaji don ya biya jugulgula ta ya jugulgula ta ya za saboda wata uwar muguwar kasala da take ji a jikinta yanzu ma. Ko da ta shigo gidan ta ga AK wani iri wani iri iri da shi, tamkar ma wani mutum mutumi.
Duk ta bi ta damu, ta ruɗe, ta tada hankalinta, sai tambayarsa take me ke damunsa, ya yi mata banza. Sai da Ammi ta yi mata bayanin abin da ya faru daki daki tukun ta fahimta. Kuka ta fashe da shi tana kiran wannan wace irin masifa ce da ta ƙi ci ta ƙi cinyewa a rayuwarsu. Tana kuka tana zuba sambatun iri na rashin hankali. Yake na gani ta soma shirmenta na kuka, ya miƙe ya koma ɗakinsa, sai da Ammi ta yi ta rarrashinta tukunna ta bar kukan. Wasa-wasa fa tsakanin AK da Zee, shakuwa ce mai tsanani ta shiga tsakaninsu, kowanne yana ji da ɗan uwansa cikin ran shi kamar mame. Ba ma kamar Zee da take jin tabbas ba za ta iya rayuwa muddin babu AK ba. Don wani irin shauƙin ƙaunarsa ke shigarta a duk kwanan duniya, musamman ma idan ta yi tozali da shi. Zee na zaune a falo tana yanke kumbarta tana kallon wani season film ɗin Iron Lady. Bata ji sallamar AK ba saboda zurfin da ta yi gurin kallo, sai dai kawai ta ɗago idanuwanta ta gan shi tsaye bisa kanta yana ƙare mata kallon ƙasa da sama. Wani irin masifaffiyar faɗuwar gaba da ta ji from nowhere ta diro cikin tsakiyar ƙirjinta, wanda bata taɓa jin irin shi ba a duk iya tsawon rayuwarta. Take zuciyarta ta shiga rawa da tsalle tamkar ana buga mata kiɗa. Sosai ita ma take kallonsa tamkar za ta cinye shi saboda matsanancin kyawun da ta ga ya yi mata yau fiye da koda yaushe da take ganin sa. Yanayin kallon da ta ga yana yi mata ne yasa duk sai ta ji ta tsargu, don haka ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa ta ci gaba da gyara kumbarta. AK ya tsuguna a gabanta yana murmushi, ya kai hannu zai riko hannunta niyyar amsar abin gyara kumbar ya ci gaba da yi mata. Ta yi saurin janyewa. Ya ɗago da mayatattun idanuwansa yana zabga mata ƙatuwar harara. Me haka? Na wani zabura don zan riƙe hannunki. Haka nan sai ka dinga taɓa ni? Ta faɗi haka ne saboda duk lokacin da zai taɓa ta sai ta ji wani sauyi a tare da ita. Muryarsa a kasalance ce, to menene dan na taɓa ki? Ni ba yanki ba ne? Tsayawa da ku tsiyata da ku kenan Hausawa. Gidahumanci da ƙauyanci yana ɗawainiya da ku wallahi tallahi. Amma in ban da haka dan na taɓa ki shikenan sai ya zamto wani abun damuwa. Eh, kwata-kwata ma ban san za ku waye ba, ban san wannan ranan ba, Allah kau. Ta harare shi tana cewa Allah ya so, Allah ya so kai ma asalinka kenan, ballantana har kama mutane gadara. AK miƙe tsaye tare da yunƙurawa yana cewa ban san shirme. Ni ki kawo min abinci ko da Indomie ce, babu komai a cikina. Ta kalle shi sosai, zuciyarta na tsananta bugawa da sauri a kan shi. Wani irin tsananin son shi ne take jin yana sake ratsa kowane sashi na jikinta. Ta lumshe idanuwanta ba tare da ta miƙe ba. AK ja tsaki tare da cewa wai me kike wani saka ni gaba sai kallo na kike? Ko na canza miki ne? Ta yi murmushi tare da yunƙurawa gaba ɗaya ta tashi da hanzarinta cikin takunta kamar ba ta son ta ƙasa, tana motsa ilahirin jikinta. Gabaki ɗaya abubuwan ta juyawa suke ta bar gurin. Bayan ta ya bi da kallo har sai da ya daina ganin bayan. Bata ɗauki wani lokaci ba ta dawo hannunta riƙe da ƙaramin faranti ta ajiye akan center table, ta koma ta ɗauko masa ruwa da drinks. Ta koma ta zauna tana wani yatsuna fuska wai ita ala dole ta gaji. Yake ce sai ki taso ki zuba min ruwa ko? Ta ɗan harare shi tare da yin magana cikin shagwaba ta ce kai yaya, wallahi ka cika son jiki da shagwaba, ruwan ma ba za ka iya zuba ba. Eh, ba zan iya ba. Ke kuma sarkin ƙiwuya ko? Ta yi tsugunawa a gabansa har yana hango tudun nonuwanta, ya saurin rintsa idanuwa yana cije lip ɗinsa. Ta zuba masa ruwa tana mita, ya cika son jiki wallahi, shi ga baki ɗaya komai nashi son jiki da sauransu dai tana ta yi. Ya buɗe idanuwansa a hankali ya ce kin ga bar shi kawai ma ki zubo min abinci. Ta ɗago idanuwa tana kallon shi suka haɗa ido. Ta yi saurin janye nata idon saboda yadda ta dinga ji a jikinta game da shi wani kala. Tana ji ne gabaki ɗaya lahirin tsikan jikinta tashi yake. Bayan sun gama aiki miƙe tsaye ta kalle shi tana cewa sai kuma ina yanzu? Zan je gurin su Malik ne. Zee ta rausayar masa da idanuwa ta ce kada fa ka manta around 4 ina da lectures a school. Ya gyaɗa kansa, ba zan manta ba, sai na dawo. Shaƙuwa da nuna kulawa da juna tsakanin Zee da AK sai gaba take. Hakan ya sanya take ƙara jin son sa yana mamaye dukkan wani lungu da saƙo da ke zuciyarta. Har wani lokaci takan jima ko dai ta faɗa masa abin da ke cikin zuciyarta ta ne ta huta. Amma kuma sai ta ji wani shashi na zuciyarta tana gargaɗinta da kada ma ta kuskura, domin dai da wuya ma ya amince. Don haka ta saka masa ido kawai, tana jiran ranar da zai furta mata da kanshi, domin ita kanta tana hango tsagoran santa a cikin ƙwayar idanuwan shi. Wasa-wasa fa zai ta dinga jin sauyi a jikinta, domin komai ta ci sai ta amayar da shi, sannan ba komai take son ƙamshinsa ba da son cinsa. Ko da Ammi ma ta yi mata zancen su je hospital, yawo yawo ta shiga yi mata da hankali da kame-kame, ta ce ai shawara ce ke damunta. Kamar cutar shawara baya jin maganin hospital sai dai na gida. Za ta je Agege gobe idan Allah ya so, akwai wata mata a unguwarsu mai sai da maganinsa, za ta saya ta sha. Juyin duniya Ammi ta yi da ita, amma fa ta ƙi, ta ce ita dai za ta je Agege. Kun san ni ma fa a Legas ɗin da kuke kallo na ina zama a Agege gindin gada. Kai, ba Agege ba ne ba fa, Island gindin gada. Saura kuma na ji wata ta ce anguwansu ne. To, ba anguwanku ba ne. Masu saurare, duk da ma dai ina halin jin bacci. Duka duka a nan za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Na ji an ambato anguwanmu ne, kun ga a wurin katifa ta take, don haka zan je in kwanta.